Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da ma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa farashin ɗanyen mai ya yi tashin goron zabi a kasuwannin duniya bayan wasu rahotanni sun ce Amurka na shirin tsawaita kulle wato tashoshin jiragen ruwan Iran. Rasha ta sanar da cewa za ta rage girman faretin sojin da take duk shekara a birnin Moscow. A Najeriya, ɓangarorin jam'iyyar adawa ta ADC sun fara mayar da martani kan hukuncin kotun da ya hana hukumar zaɓe amincewa da wato tarukan duka ɓangarorin da ke rikicin shugabanci a jam'iyyar.
Allah waje ne inda ake amfani da kotuna wajen tabbatar da cewa ita wannan demokuraɗiyyar gaba ɗayanta an rusa ta. Kuma ya kamata su alƙalan su sani cewa fa wannan abubuwan da suke faruwa fa tarihi ba bai taɓa maimaita ba da irin gudunmawar da suka bayar wajen rusa wannan demokuraɗiyya.
A jamhuriyar Nijar, masu ruwa da tsakiya ɓangaren ilimi sun bayyana gamsuwarsu kan irin nasarorin da aka samu a fannin ilimin ƙasar a daidai lokacin da ake shirin gudanar da jarabawar kammala karatu a makarantun sakandare.
Cikin ƙauyuka ma da yawa kuwa su ma sun yi wannan jan ƙoƙarin, musamman bana ba a samu wani tarnaƙi ba ko wasu yaje-yajen aiki na ɓangaren su mushani da ɓangaren masu ɗalibai.
To muna ɗauke da waɗannan da ma sauran wasu ƙarin labarai, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Farashin ɗanyen mai ya yi tashin gauron zabi a kasuwar duniya bayan wasu rahotanni sun ce Amurka na shirin tsawaita kulle tashoshin jiragen ruwan Iran. Man nau'in Brent ya tashi zuwa kusan dala 115 a kowace ganga, ƙarin da ya kai dala 5 fiye da farashinsa a yammacin jiya Talata.
Iran has already said that as long as the US blockade is in place, it will disrupt traffic through the Strait of Hormuz.
A cewar wakilin BBC, Iran ta ce matsawar Amurka ta kulle tashoshin jiragen ruwanta, la shakka za a kawo cikas ga zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Kusan kashi ɗaya cikin biyar na mai da iskar gas na duniya na bi ta mashigar ruwan. Al'umura na ci gaba da dagulewa duk da tsagaita wutar da aka yi na ɗan lokaci tsakanin Iran da Amurka da kuma Isra'ila. Rasha ta sanar da cewa za ta rage girman faretin soji na shekara-shekara da ake yi a birnin Moscow, inda za a rage yawan sojoji, kana ba za a nuna tankunan yaƙi ko makamai masu linzami ba. Ana gudanar wannan bikin ne domin tunawa da nasarar da ta samu a yaƙin duniya na biyu, amma a 'yan shekarun nan shugaba Vladimir Putin ya riga amfani da shi wajen nuna ƙarfin sojojin ƙasar.
The defense officials are scared the parade could be targeted
A cewar wakilin BBC, jami'an ma'aikatar tsaron ƙasar na fargabar Ukraine za ta iya kawo wa bukin faretin sojin hari ta hanyar amfani da jirage mara matuƙi. Shi ma mai magana da yawun fadar Kremlin, Dmitry Peskov, ya ce ba za a haɗa da manyan makamai a faretin na bana ba, domin rage abin da ya kira barazanar hare-haren ta'addanci daga Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da ƙara nisan hare-haren da take kaiwa cikin Rasha. Sojojin Ukraine sun ce sun samu nasarar kai hari kan wata tashar tunkuɗo mai a birnin Perm cikin daren da ya gabata, wanda ke nisan kilomita 1,500 daga kan iyaka. Kalaman Mr. Zelensky na zuwa ne yayin da wuta ke ci gaba da tashi a wata matatar mai ta Rasha da jirage marasa matuki na Ukraine suka kai wa hari a tashar ruwan tekun Black Sea ta Tuapse. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Lebanon ta ce wani hari da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon ya kashe ɗaya daga cikin sojojinta tare da ɗan uwansa yayin da suke kan hanyar su ta komawa gida.
The Lebanese Prime Minister has condemned the attack, saying that this was a new war crime has been committed by Israel.
A cewar wakilin BBC, Firaministan Lebanon ya yi Allah wadai da harin, inda ya bayyana shi a matsayin sabon laifin yaƙi da Isra'ila.
Kuma game da na faɗa, sati ɗaya zai ana yi. Mu a nan jihar Kano, ƙananan hukumi guda 10 ne kawai muka ware domin su ne suke irin da ake cewa high risk, wato suke da tsananin buƙata. Wannan ƙananan hukumi su ne kamar Kano Municipal, Ungogo, Dala, Fage, Gwale, Dawakin Kudu, Nasarawa, Gezawa da Kumbotso. Kuma ba gida-gida za mu ba. Su allurai da ake su routine immunization a iya asibiti ake, saboda allurai ne, ba na digon baki ba ne kawai. So dole sai dai a kawo yaron asibiti, sannan kuma sai a yi masa allurai, sannan sai a ɗiga masa kuma maganin da ya cancanta a ɗiga masa.
Kwamishinan lafiya na ma'aikatar Kanan, Dr. Labaran, ya ce taken makon allurar rigakafin Afirka na bana shine "Ga kowace zuri'a, rigakafi na magani", inda ya jaddada amfanin da aka daɗe ana samu ne daga rigakafi ya haifar da samun ƙwarin gwiwa, ya kuma nanata buƙatar kaiwa ga yara da ba a taɓa yi wa rigakafin ba a wannan karo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun kiwon lafiya sai mu je ga batun da ya shafi harkar ilimi a Najeriya, inda hukumar jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ife cikin jihar Osun ta sanar da rufe jami'ar tare kuma da dakatar da duk wani shirin karatu sakamakon gagarumar zanga-zangar ɗalibai da ta kawo tsaiko a zirga-zirga da kuma ayyukan gudanarwa a jiya Talata, sakamakon takaddama kan ƙarancin sabbin motocin sufuri da uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta bayar da gudunmawa. Ɗalibai dai sun gudanar da bore ne domin nuna rashin amincewa da janyewar tsofaffin motocin haya tare kuma da neman a basu damar ci gaba da aiki don rage raɗaɗin sufuri a cikin jami'ar. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Babban dalilin wannan tarzoma shine matsananciyar matsalar sufuri da sabuwar manufar jami'ar ta haifar, wacce ta haramta aiki da tsofaffin motocin bas da babura. Jami'ar ta maye gurbin su da motocin bas guda 50 da babura masu kafa uku guda 30 masu amfani da iskar gas waɗanda ɗalibai.
Sun kai kara ofishin hukumomin jami'a cewa motocin da matar shugaban kasa ta bayar sun yi musu kaɗan, cewa a ban nagari su dinga shigowa su haɗu su dinga aiki tare. To rashin yin hakan da ba a baya ba shine jiya suka fito suna zanga-zanga, suka je ofishin BC, suka zo kuma suka rufe ainihin ƙofar shiga cikin jami'a, wanda yake babu wani babba da ya isa ya shigo ko ya fita.
An rawaito cewa an rufe jami'ar ma yanzu har zuwa makonni 3.
An rufe jami'ar, an rufe su, an ce kowane yaro ya fita ya tafi gidan iyayen shi har sai bayan sati 3 sannan su dawo.
Bincike ya nuna wannan dambarwa da ta tilasta rufe jami'ar OAU na ɗaya daga cikin jerin matsalolin da ke addabar manyan makarantun ƙasar, waɗanda suka haɗa da rashin jin daɗin malamai, da rashin ingantaccen albashi, da gurɓacewar wuraren karatu, da ƙarancin ababen hawa, da kuma ƙuncin ɗakunan kwana da ke neman gurgunta sha'anin ilimi. A yayin da ɗaliban ke komawa gida, wannan hutu ya zama wata dama ga mahukunta don nemo ƙarin motoci da cike gibin da aka samu domin tabbatar da cewa gudunmawar da uwar gidan shugaban ƙasa ta bayar ta zama sanadin farin ciki maimakon ɓacin rai. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 14 a garin Minjibir da ke jihar Kano, Najeriya, kuma haka lokaci yake a garin Tumo da ke jihar Agadas a jamhuriyar Nijar. Kuna sauraron shirin rana ne tare da Ibrahim Yusuf Muhammad daga nan sashen Hausa na BBC. Tun zuba nufi ƙasar Mali, inda shugaban gwamnatin riko na ƙasar Assimi Goita ya ce jami'an tsaro sun yi wa mahara mummunan rauni bayan harin da wasu masu ikirarin jihadi da kuma ƙungiyar 'yan tawaye ta FLA suka kai a ranar Asabar ɗin da ta gabata, inda ya nuni da cewa an kashe mayaka da dama. Ya ce yanzu haka an shawo kan matsalar tsaron, ya kuma nuna cewa har yanzu ana ci gaba da gudanar da ayyukan soji domin tabbatar da zaman lafiya. Ya kara da cewa harin wani ɓangare ne na shirin wargaza zaman lafiya da ke samun goyon bayan marasa kishin ƙasa da ke ciki da kuma wajen Mali. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Girman hare-haren da kuma janyewar sojojin Mali da na Rasha daga arewacin birnin Kidal, wanda yanzu ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar FLA, ya asasa wasu wasi da ake yi kan ƙarfin gwamnatin mulkin sojin Assimi Goita, wanda ya karɓi.